Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 31 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Daga 26 ga watan Yuli kawo yanzu, sata da handama da babakere da yin rubda ciki da dukiyar ƙasa aka maida ta tamkar ta gado. Yanzu ne abin yake ciwo ya ga dare. Sata har irin wadda ba a yayi, wadda ɗan adam bai taɓa ji ya gane ta ba a cikin wagga ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, an yi ta. Mutum miliyan 16 da suke amfani da wayoyin salula, dukkansu an musu sata. Ana ƙwace, in kamfani gare ka sai an cilasta maka dole dole, ko ka so ko ka ƙiya, sai ka kawo kuɗin labasanni. Kalaji dai har gani sun shige cikin birrika suna shan climatiseur, ba abin da ya sha musu kai sai maganar kwangila da kuma satar zinariya a hita da ita a ce ba a san ko ta wace ce ba. Rahotanni ga sunan bayyane daga wani gidan talabijin na ƙasar Saudi Arabia, inda ya ce wata hukumar samar da bayanan sirri ta ƙasar Turkiya tare da haɗin gwiwar ƙasar Burkina Faso suna nan an yi dillancin wasu sojojin haya daga ƙasar Suriya, wanda ana kyautata zaton cewa yawansu ya kai su 3,500. In aka shigo da su ta Burkina Faso cikin watan Disamba kenan, a cewar rahoton talabijin tuni ma sun shigo. Saboda an gani ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux na Burkina Faso da ake kira da suna activist, sun fara wallafa wasu hotuna da sojojin haya na Rasha Wagner suka wallafa saman shafinsu, waɗanda suke nuna cewa waɗannan sojojin haya da aka kawo daga ƙasar Suriya, wanda an ce 500,000 daga cikinsu ko kuma 350 daga cikinsu duka 'yan asalin ƙasar Suriya ne da kuma sauran ƙasashe, amma dai an ce daga ƙasar Suriya waɗannan sojojin haya aka kawo su. Tarihi ya ba Bazoum gaskiya. Bazoum ne ya kwaɗe shi bainar jama'a, kowa ya gani ya shaida cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya ce kuɗin nan da za ta hiya ya battala hanyar ɗauko sojojin haya, ƙara shi je shi sayo musu kayan aiki, ya wadata su, ya kyautata musu, ya inganta rayuwarsu. Bazoum farar kulla ya san darajar soji, ya san darajar ƙa'idar aikin soji. Amma a ce yau soji, wai cikinsu har da janaral de corps d'armée da sauran janarori, ba kumiya ba tsoron Allah, ku tai ɗauka sojojin haya. Sojojin haya ma wasu ce a'a, su sun hi ƙarfin ku, sun muku tsada, bari su gama ku da wasu masu 'yar dama dama. Wallahi an ji kumiya. Su waɗanga sojojin haya da aka ba da labarin cewa za a shigo da su ko kuma an shigo da su a Burkina Faso, za a kwaso wasu daga cikinsu ko kuma dukansu ne ko kuma rabi ne za a ka, Allahu a'lam. Za su zo su yaƙi ƙungiyoyin ta'adda masu tsananin kishin Islama da ake kira da suna Daesh. Kowane daga cikin waɗannan sojojin haya, abin da za a zuba mai ga wata, dala Amurka 500,000 kenan, ƙasa ga miliyan 1, jika 900 da wani abu, komin lalacewa canji. Sa'an nan in ya gwalje, abin da za a zubawa dala Amurka 35,000, miliyan 20 babu wasu 'yan canji. Sa'an nan idan ya mutu, abin da za a zuba dala Amurka 60,000, soixante mille dollars. Su kuma abin da babu ga miliyan 34 kaɗan na ne. To mu komo akan waɗannan maƙudan kuɗi da za a zubawa ga banza ga wohi. Ciyace ban kaɗe. Shin in aka zuba ma sojojin Nijar su wajen sayan kayan aiki, char de combat nawa za a sayarwa, bindiga nawa za a sayarwa? In ka ji makako ya ce a yi wasan jikwa, to ka tabbata ya taka duci. To ducin na laka ne ko kuma a'a ducin duci ne waɗannan sojoji suka taka? Ko kuma wuraren haƙar zinariya da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar, Da a dai abin nan da aka saba yi ƙasar Mali da Burkina Faso, a miƙa ma Wagner, tun da an ce wanga al'amari Wagner ba su rasa hannu cikin shi, dillancin dillanci ne aka yi, kenan dillalin dillali, cikin demarshar ma akwai demarshar. A cewar wannan rahoto na wannan talabijin, wanda muna jiran waɗannan sojoji 15 da su da mayagurbin 'yan siyasar da suka tura su, ko da yake su lissahi ta ne dai ya ɓace musu, an wuce karatunsu, su hito su ƙaryata su gama mutane gaskiya al'amari. Shin yanzu sojin Nijar shi in ya mutu hilin daga nawa ake zuba ma iyalin shi? Muna son su hito su ba mu labari. Sa'an nan sojin Nijar in ya gwalje nawa ake bashi? In aka kashe shi nawa ake zuba ma iyalin shi, ko kuma labasan nono? Shin wani bambamci ke da kwai tsakanin rayuwar sojojinmu ɗiyan albarka, ɗiyanmu, ƙannenmu, uwayenmu, jikokinmu, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai albarka, da waɗanda su kuɗi ne suka shama? Kenan akwai bambamci mai yawa tsakanin karuwa da mata aure. Shin wagga alama ce wadda take nuna cewa a'a, su sauran sojojin Nijar ba maza ba ne, mata ne, ko kuma kaka abin yake? In har ta tabbata waɗanga sojojin haya za a kawo su cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, alama ce wadda take nuna cewa da Modi da Cani da Tumba sun yi galaba a kan su Salau Barmo da masu Mamman Sani Kiyau. Almajiri ya wuce malamin shi da ilimi, kasancewar ƙasashen Burkina Faso da Mali da suka yi ma waɗanga sojoji wayo, ɗiyan cikunansu, suka yi musu abin nan da ake cewa mai idon kwara baya ga bakin rola, suka ingiza su, su suka shaye, saboda kyamar da suke nan suna yi ma ɗaiɗaikun ƙasashe ko kuma 'yan asalin wasu ƙasashe. Burkina Faso da Mali ba a hakan. Ambasad kin Faransa tana nan Burkina Faso suna harkokinsu, tana nan ƙasar Mali suna harkokinsu. Kowa ya ga abubuwan da suke faruwa, suna mu'amala tsakanka kai har ka ga ta balo ma kowa ya gani irin yadda suke nan suna kama juna goyon baya. To mu yanzu zama zami cikin kowane sha'ani, mu sai dai a tura mu shikenan, mu ci kanmu da kanmu, mu lalata ƙasanmu da kanmu, muna ji muna gani. Tarkon Allah ne ya kama su. Sun ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bai iya ba. To Allah ya gwada musu kasa wasu ƙiri-ƙiri. Bazoum bai je ya samo sojojin haya ba. Ga bakin Modi aka shita, yace shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a matsayina na shugaba na rundunar sojoji, godiyanmu mata gode. Kai ba jami'an tsaro FDS ba, ce hatta iyalinsu sun gode. Kowa ya ji wannan magana da ta fito ga bakin Modi, kuma ya gaye ta ne gaban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ijiya na kallon ijiya, ya ce duk abin da ya kamata a yi Bazoum ya yi shi, ya wadata su da kayan aiki, ya kyautata musu wajen albashi, ya inganta rayuwarsu da ta iyalansu. Bazoum zuwa yake yi ƙasashen duniya, kowa ya gani da ya tai ƙasar Turkiya da kanshi ba saƙo ba, domin a yi maganin dillalin dillallai, a sayo kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. Kowa ya gani jiragen yaƙi da motocin sulke da Bazoum ya sayo domin kare mutunci da yaucin wannan ƙasa tamu. Ko a so ko a ƙiya, mahita guda ce, hanya guda ce ta magance wannan rashin lahiya da ke damun wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, ita ce a komo bisa tafarkin demokuraɗiyya, a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Su da kansu sun san wannan ita ce mafita. Kenan tunda ba a iya, an jaraba, an gwada, an kasa, an yi ƙarya, ƙarya ta walwale, an yi bumbun karin bai yi ba, an yi sheri, an yi makirci, an yi kulle-kulle da tuggu, ba su yi ba. Kenan abin da ya rage guda ne, a ba mai abu abinai, a maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya zo ya saita ƙasa, ya daidaita ta, ya gama hankalin 'yan ƙasa wuri guda, ƙasar mu ta samu lahiya, tattalin arzikinmu ya komo cikin hayyacin shi, kulɗa da dangantaka da ƙasashen duniya ta kama hanyar ta tiryan tiryan, ƙasar mu ta samu lahiya da ikon Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.